Ku ji wani abin al'ajabin da ya faru jiya lokacin da Najeriya take buga wasa da Ivory Coast. Lokacin da Najeriya ta ci Ivory Coast 1-0, kafin a tafi halftime, na zo zan yi posting, yi predicting akan cewa Najeriya za ta ci 1-0, wato za a ƙara wasan kenan a 1-0. To da na tashi rubuta scores ɗin da za a tashi, sai na je na sawa Najeriya 1, na kuma sawa Ivory Coast 2 a maimakon in sa musu 0. Ba tare da sani ba, yadda ka san an rufe min ido, na rasa ma ya aka yi hakan ta faru. Ban ma lura da wannan abun ba sai bayan an gama wasan. To abin da yake nufi anan shine Ubangiji ne yake tsara kaddararsa akan kowa, dan hakan Allah ya ba mu da rabo a wannan shekarar. Ai mun yi ƙoƙari sosai, ba ma nan kusa ba. Ƙasashe nawa muka buge kafin muka zo ga wannan mataki? Dan hakan kar hakan ya rage mana ƙwarin gwiwa kan abin da muke so mu ci. Amma yanzu duk ba wannan ba, yi duba ga halin da 'yan Najeriya suke ciki a wannan lokacin. Talakawa na cikin yunwa, rayuwa ta yi tsanani, babu abinci, ba wuta, yara na kuka saboda rashin abinci. To kai babban maya ka kare balle yaro. Abubuwa sun yi tsamari sosai a Najeriya fiye da yadda ake tunani. Ni Abbasan ina kira da babban murya, shugabannin mu su yi duba ga wahalhalun da 'yan Najeriya ke ciki. Allah ya sa mu dace, amin.